Su suka yi sanadiyar tsundumar mu cikin wannan mawuyacin hali. Yau gashi Nijar ta zama hayalla, sun maida ta saniyar ware, ta zama kanja alabe. Rashi muke ta yi ta ko'ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Akan haka muke amfani da wannan dama mu miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon babban rashin da muka yi, wanda yau rana ce ta baƙin ciki gami da takaicin abubuwan da ke nan suna kwaruwa cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba a manta ba, ranar 10 ga watan Disamba, cewa da jiya, idan aka kwatanta ta da wata baƙar ranar 10 ga watan Disamban shekara ta 2019, haka wannan iftila'i ya kwaɗa ma wannan ƙasa tamu, inda muka yi rashin ɗaruruwan jami'an tsaro FDS lokacin da 'yan ta'adda suka kawo wani hari a Shinnagodar. Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. To haka jiya wannan rana ta 10 ga watan Disamba take a matsayin ranar baƙin ciki zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon wani mugu-mugun harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a wani gari da ake ce ma Shatuman, da ke da nisan kilomita 14 da birnin Tera. A cewar majiyoyin da suka zo mana, 'yan ta'addan sun zagaye kasuwar garin a daidai lokacin da jami'an tsaro FDS suke zagaye a wannan yanki. Hakan ya ba su damar buɗe wuta wadda babu ƙaƙƙautawa zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare 'yanci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, da kuma sauran kwararen kula waɗanda ba su san hawa balantana su baka ba. Majiyoyi na kusa da tsaro da ke da kwai a wannan yanki sun tabbatar da cewa jami'an tsaro FDS kinmu da yawansu ya kai 91 ne suka kwanta hannun dama, wasu kuma suka jikkata, yayin da kwararen kula da abin ya ritsa da su ba su san hawa balantana sabka ba, yawansu ya kai 47. Kenan jerin waɗannan ɗaruruwan al'umma kan jami'an tsaro FDS da kwararen kula da suka kwanta hannun dama, to su ne abin da waɗanga mutane suka saba yi, su zamna su kira taron gaugawa, abin da ake ce ma ɓadda idan 'yan kallo. To shi ne suka yi a yau, inda suka taru ƙarƙashin jagorancin General Musa Salau Barmu, aka yi ma jami'an tsaro FDS ja'ijiya ga wanda ya kuskura ya ba da gaskiyar labarin abin da duk ya kwaru. Kaka za a yi a sanar da sauran 'yan uwa da amannan arziki, uwaye mata da ɗiyan jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama kai shahada a filin daga domin su kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. To abin da suka saba yi ne suka yi su ga tasu niyya. Waɗannan mutane 10 nan da suka ce a hukumance su za a yi ma zana'iza, to daga nan ta tsaya nan, ko da sun fitar da sanarwa sai sun murtsike adadin ɗaruruwan mutanen da muka yi asarar rayuwarsu sakamakon wannan karan aiki da 'yan ta'adda suka yi a wannan yanki na Shatumin da ke cikin gundumar Tera. Sai mu ce Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari, ya ba mu hankuri da dangana, ya ba mu agajin gaugawa, ya maido mana zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura, ya yi mana maganin dukkan wani kowata da ke da hannuwa dumu-dumu wajen sanadiyar tsundumar wannan ƙasa tamu cikin wannan mawuyacin hali da ta shiga. Har ila yau wani abin ashan ya faru a garin Anzuru, inda 'yan ta'addar suka yi ma wasu sojin sa kai da ake kira da suna milis kashin gilla, sakamakon abin da suka kira ɗaukar fansa ko kuma ramuwar gayya a kan su waɗannan milis da yawansu ya kai guda tara. A ɗaya ɓangare cikin yankin Tawa, al'amarin nan ma babu dama, wajejen garin Sumagal da ke cikin Takanamat, nan ma an ce rikici ne tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki, musamman ma manoma da makiyaya, inda ake ta yin ƙoƙarin taho gama. Har ila yau dai cikin jihar ta Tawa, ɗaruruwan 'yan ta'adda saman motuna sun yi kuce wajejen Yayya, inda aka ce an yi wani karan batta wajen garin Munceka. Ko da yake dai ba mu da cikakken labarin gaskiyar abin da duk ya kwaru. Wannan alama ce wadda take nuna cewa ƙasarmu tana fama da muguwar rashin lahiya sakamakon karan aikin da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka aiwatar a A wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, inda suka yi kwanci kwancin kwana, suka sharara ma 'yan ƙasa zuƙi ta mallan cewa sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, su kuma murƙushe ta'addanci. Yanzu abin da ake gani yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar baya da daɗin ji ballantana gani. Marmakin waɗannan mutane su zo su durƙusa gaban 'yan ƙasa, su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, su nemi gafara wajen Ubangiji mahalicci sakamakon cin amanar da suka yi mu wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, suka kwance kalar da komi komi ya taɓarɓare, jayayya nan, taho mu gama can, harin ta'addanci nan, sa'an nan kuma ƙasa sun kai ta sun baro. Waccan ƙasa ta ce ta shigar da ƙara akan ƙasar mu sakamakon rashin cika mata alƙawalla, nan a ce a'a, rigima ce tsakaninsu da Orano, nan kuma a ce tsakaninsu da Sinawa abin ya kace me da dai sauransu. Marmakin jerin waɗanga abubuwa su sa waɗanga mutane su yi nadama, su maido hankalinsu cikin jikinsu, su gane cewa sun aikata babban kuskure akan ƙasar mu ta Nijar, su nemi haɗin kanun al'umma, kasancewar ba a gyaran matsala da matsala. A'a, su abin da ya sha musu kai sai dai sata dukiyar ƙasa, suna karyawa inda ba gaba, su yi ma wanga sheri, su yi ma wancan.